U Blog danna subscribe sababbin shirye-shirye mun ɗora.
TV. Ku domin samun mu da zarar
Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka, AU Blog TV. Kamar yadda muka kawo yadda zaka sa call forwarding a wayarka yadda babu wanda zai same ka a waya idan ya kira ka. Yau kuma insha Allahu za mu nuna muku yadda zaka cire wannan call forwarding ɗin da ƙasa. So yanzu kawai zaka shiga cikin contact ɗinka ko kuma phone ɗin wayarka inda kake dannawa domin ka sa kati ko kuma ka nemo balance ɗinka, ma'ana nan wajen kenan. Kana tashi sai ka taɓa nan star star. Idan ba ku manta ba, wannan code ɗin su zaka sa a farko, sannan sai ka sa number da kake so ka yi call forwarding ɗin da ita. So idan kuma ka rubuta kawai randomly nambobi kawai ko ma wasu nambobi, to duk wanda ya kira ka ma ba zai same ka da wannan number ba. So insha Allahu idan ka dawo kana so ka cire wannan call forwarding ɗin, kawai sai ka dawo ka taɓa #21#. Ni yanzu bara in fara dai sawa ɗin, sannan kuma sai in cire domin ku gani. Yanzu gashi nan **21*. Yanzu bara in ɗan sa randomly words haka, ina sawa, gashi nan nayi kira. Za ku ga daga can ƙasa MMI code, gashi nan "Call forwarding registration was successful." So idan ka tashi cirewa, kawai za ka taɓa #21# sai ka taɓa kira. Kana taɓa kira za ka gani gashi nan "Call forwarding service has been disabled." So ta wannan hanya ce mafi sauƙi wadda za ka cire call forwarding daga cikin wayarka, wanda ko da wani ne ya seta ma yana so ya ɗebi bayanan cikin wayarka, idan ka yi kira ya inga saurara. So idan ka zo kawai ka taɓa wannan code ɗin, insha Allahu wannan call forwarding ɗin zai cancel automatic. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.